Bai da lafiya, wallahi duka ne na Shehu Ibrahim da ya mashi akan ilimi. Duka ne har hannun ta shanye. Amma shehi na cikin diwani, Shehu Abdullahi ya zo, sai shehu ya sa shi a ciki kawai, ya mashi addu'a: wata shifi bunayi wa bikihi wa tunilihi rashadan fala yurfa ubaidar. Me yace? Wallahi yan uwa, bin ba haka kawai bane. So naka duniya ta ƙi shi, ina ka duniya ta so shi. Ai haka annabi yake yi, shi ma annabi haka yake yi. Idan aka kawo ma annabi falala, aka kawo ma annabi ganima, sai ya raba duk ya kai waje, amma 'yan gidan bai ba su, ya hana su. Sai ran nan aka kawo ganima, sai Abbas baban annabi ya ce, "Kai ɗana Muhammadu, kullum aka kawo ganima sai ka raba ma waje, gashi mu na gida muna so ba ma bukata." Ya ce, "Yau ina so." Ya ce, "Baba, zo ka ɗiba, ya haƙuri." Wallahi Abbas ya ɗiba, ya ɗiba. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Bai isa ba." Ya ce, "Ƙara." Ya ɗiba, ya ɗiba, duk aljihun da yake jikin shi ya cika. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Bai isa ba." Ya ciro mayafin shi ya shimfiɗa, ya ɗiba, ya ɗiba, ya ɗiba, sai da ya cika. Annabi ya ce, "Ya ishe ka?" Ya ce, "Yanzu ya ishe ni." Ya ce, "To ɗauka." Ya haɗa kan mayafin, ya yi, ya yi, ya ɗaga, sai ya kasa. Sai ce, "Annabi, taya ni mana." Annabi ya ce, "A'a, ka rage in yayi yawa." Ya ce, "Ba zan rage ba." Ya ce, "Ba zan rage ba." Annabi ya ce, "Ka ɗauka." Ya ce, "Ba zan iya ba." Ya haka, sai annabi ya ce, "To ya za ka?" Ya ce, "Sa ido ka gani. Ai in ban da ƙarfi, akwai shekaru, akwai dubara." Sai samo igiya ya ɗaura bakin abin kawai, sai ya ja abin ki. Sai annabi na murmushi. Annabi ce, "Kai, amma wannan baban nawa akwai kwaɗai." Sallallahu alaihi wasallam. To haka yake. Fanka na masallaci, lokacin 'yan Kano gidan Shehu Mai Hula muna kai ziyara. Mu mu kai masu ziyara bayan sallah karama, su su kawo mana bayan sallah babba. Fanka na masallaci, shekarar da fanka ya faɗo ya samu wani a masallacin, ba kana nan ba, amma da Usman mai te fanka ya faɗo kan wani, ya fasa ma wani kai cikin waɗannan. Aka yi magani, aka gyara rigan, duk jini ya ɓata rigan shi. Wallahi ma Nasiru da yake faɗa, baban yaron nan, shi ya zo ya lallashe lokacin shehi ya ɗinka wata wagan bari fek ɗin nan, jabun wagan bari gulu ɗin nan. Wallahi shehi ya ɗinka da ita ba yake zuwa juma'a ba, dan shi shehi bai san guga ba. A'a, idan aka wanke rigan aka ninke ta, wurin da yake ibada a ɗakin shi na yake sa a ƙasan da duma ya sa. In ya ciro sai ce, "Kai, ai rigan nan ko ya gogu." Wallahi duk mu ne muke wannan. Man Nasir ya ce a bashi wannan. Aka ba mutumin nan rigan nan ya sa. Sai da aka je rakiya aka dashe, ya ce, "Man Nasiru, kun sa ni na yi kyautar riga, ban yi niyya ba, sai kun ɗinka mun abina." Man Nasiru ya ce, "Za mu biya." Wanda shi ya ce, "Ni ban yi niyya ba, ku kuka sa riga na da nake kwalliya da shi ranar juma'a." Wallahi jabun wakan bari ne ba. An kana jin abin na shehi kamar dirama. Wallahi muka samu matsala da shi, muna karatu da shi da wani wanmu ya rasu. Shehi ya ce mu kwashe sharan cikin gida. Wallahi wanmu nan ya gudu ya ƙi. Da ni da Alhaji Shehi muka tsaya muka kwashe. Sai ce, "Ina wani?" Muka ce, "Ya gudu, ba gan shi ba." Can a bene yake bacci. Ran da shehi ya zo ya gan shi, sai yana gudu. Shehi ya ce, "Ai ba dukan ka zan yi ba, zo mana." Sai ya zo, "Na ce a kwashe kara kaki, ƙannin kan nan sun kwashe, da Yusufu da shehi sun zubar, kai ko kaki. Ayya, ka cuci kanka. Kana nan gidan za a zo a yi sallama da su, kana ciki ba za a yi sallama da kai ba. Kana nan gidan za a zo a ce mai Yusufu da shehi ana jiran su a masallaci." Wallahi kuma sai da haka ya faru. Malaminmu Malam Ibrahim Saminaka, shekaran da muka gama karatun Ƙur'ani, shehi ya so sai mun yi haddan Ƙur'ani.